Mai shari'a, wannan shaida da Malam Alkasim ya bayar yana nuna cewa Anwar yana da wata manufa, ganin yadda iyayen Sharifa da Sharifa suka tsorata da shi, amma sai da ya yi amfani da kuɗi da hikinkimu ya yaudare su aka ɗaura auren ba don ransu na so ba. Haka ɓangaren mahaifinsa bai goyi baya ba, amma sai da ya san yadda ya shawo kansa, daidai da abokan Anwar ba su goyi bayan aurensa da Sharifa ba. Sannan daga ƙarshe sai da ya san yadda ya yi ya kafa ƙahon zuƙa ya kai margan ya Hajara gidansu don ya cimma burinsa. Da wannan nake kira ga wannan kotu da ta dubi matakan da Anwar ya bi don cimma burinsa. Na gode ya mai shari'a.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta yi min izini zan yi wa Malam Alkasim tambaya.
Kotu ta baka dama.
Na gode ya mai girma mai shari'a. Malam Alkasim, ina son a cikin bayanan da ka shaida wa kotu, ka ƙara jaddada wa kotu, ma'ana ka tabbatar wa kotu cewa kai kana ba da shaida ne akan cewa Anwar shi ya kashe matarsa da kuma mahaifiyarta.
A'a, ya mai shari'a, ni ina ba da bayanin iyaka abin da na sani, amma ban ce Anwar shi ne ya kashe waɗannan mutane ba. Ina ba da labarin haɗuwarsu da yarinya da har zuwan mahaifiyarta a gidan. Ya mai shari'a.
Ina fata wannan kotu mai adalci ta ji abin da Malam Alkasim ya faɗa da bakinsa cewa shi ba shaida yake bayarwa ba akan tabbacin abin da ake zargin Anwar ya aikata. Kuma abin da kotu take buƙata kenan Malam Alkasim ya bayar. Ya mai girma mai shari'a, bisa bayanan da Malam Alkasim ya bayar a yanzu a gaban kotu, ya daɗa fito mana da Anwar fili cewa Anwar mutumin kirki ne, mutum ne mai son kyauta, mutum ne mai son kyautatawa mutane, ko mutum ne mai son ya ga ya auri mace mai addini. Da waɗannan hujjoji nake roƙon wannan kotu mai alfarma da kada ta ɗauki bayanan Malam Alkasim a matsayin shaida, domin bai ba da shaida akan abin da ake buƙatar ya bayar ba. Shi labari kawai ya bayar ya mai gida mai shari'a. Na gode ya mai shari'a.
Malam Alkasim.
Ya mai shari'a.
Wannan shine iya abin da ka sani?
Ya mai shari'a, ni ina ba da bayanin iyaka abin da na sani.
To kotu ta sallame ka, ka iya komawa ka zauna. Za ki ƙara gabatarwa ke kuma a yau?
Na gode ya mai shari'a. Malam Kyauta, bismillah. Kyauta, zan so ka bayyana wa kotu sunanka da aikinka kafin ka faɗa mata abin da ka sani.
Suna na Kyauta mai gadi, kuma ina gadi ne a gidan Alhaji Jibrin wanda yake kusa da gidan Alhaji Umaru Tafida. Wata rana da daddare, iyakan abin da na sani kenan, kuma iyakan abin da idona ya gani kenan.
Allah ya baka yawan rai.
Ya mai girma mai shari'a, wannan ya isa ya gamsar da kotu cewa Sharifa ta ga lokacin da Anwar ya kashe mata mahaifiya. Hakan ya sa ita ma ya bi ta ya kashe ta don kada ta tona mishi asiri. Wannan shine dalilin da ya sa ya makalkale cewa Sharifa ita ce kaɗai shaidarsa don ya san ya kashe ta. Da wannan nake kira ga wannan kotu mai adalci da ta gaggauta yankewa Anwar hukunci domin zargin da ake masa ya tabbata a kansa.
Ina da jiya, ya mai girma mai shari'a, akan maganar lauyan gwamnati na cewar zargin da ake wa Anwar ya tabbata a kansa. Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta gargaɗi lauyan gwamnati ta daina shiga hurumin da ba nata ba, ta tsaya a matsayinta, kada ta tsallake ta yanke wa mutum hukunci alhali hukuncin bai hau kansa ba. Da wani dalili za ta yi haka? Bayanan malam mai gadi, shi bai tabbatar da cewa Anwar ne ya yi kisan ba, bai tabbatar da cewa Anwar ne ya kashe ɗaya daga cikin mutum biyu da ake zargin sa ba. Na gode, ya mai girma mai shari'a.
Ina da jaya mai shari'a. Ya kamata lauyan wanda ake tuhuma ya gyara kalaman da ya yi a kaina don ba ni na tabbatarwa da Anwar da laifinsa ba. Ganin da aka yi ya bi Sharifa cikin dare da gudu kuma ya dawo ba tare da ita ba, shi ne ya tabbatar masa da laifinsa ba ni ba.
Ya mai girma mai shari'a, har yanzu lauyan gwamnati tana nan akan bakanta wajen ɗora wa Anwar laifin da ba shi ya aikata ba. Alhali mai gadi da kansa ya faɗi cewa fa shi fa da idanunsa ƙuru-ƙuru bai ga cewa Anwar ya kashe ɗaya daga cikin mutum biyu da ake zarginsa da shi ba, mai shari'a.
Ya mai shari'a.
Ya kamata a kiyaye kuma a bi ƙa'idan aiki. Malam Kyauta, akwai wani abin da ka sani baya ga wannan abin da ka faɗa? Ko shi kenan? Kotu ta sallame ka, ka iya komawa ka zauna. Barista, kina da sauran shaida har yanzu?
Ya mai shari'a, zan so kotu ta bani damar gabatar da shaidata ta ƙarshe a wannan shari'a.
Kotu ta baki dama ki gabatar.
Malam Labaran, bismillah.
Ta rana tsakar dare. Iyakar wannan shine abin da na sani, ranka daɗe. Wallahi.
Kotu ta sallame ka, ka iya komawa ka zauna.
To na gode.
Ya mai girma mai shari'a, da wannan shaida ta wata ƙarshe nake tabbatarwa da kotu cewa Anwar shi ya aikata laifin da ake zarginsa da shi. Ta yaya aka yi mai gadin gidansu bai ga fitansa ba sai dawowansa ya gani, kuma ƙofar gidan a kulle take? Ta ina ya biya fita? Kuma da wani dalili zai yi wa mai gadin jan ido ya hana shi masa tambaya akan aikinsa? Ina kira ga wannan kotu mai adalci da ta gaggauta yankewa Anwar hukunci bisa ga ƙwararan shaidun da muka gabatar a gabanta. Na gode, ya mai girma.
Ya mai girma mai shari'a, ba komai ne ya haifar wa wanda ake tuhuma wannan matsalar da yake ciki ba a yanzu illa kalaman da lauyan gwamnati take jifansa da shi. Da wannan nake roƙon wannan kotu mai adalci da ta ɗage wannan shari'a har zuwa ranar da wannan bawan Allah zai samu lafiya, tare da gargaɗi wa lauyan gwamnati da ta daina jifansu da munanan kalamai irin wannan, saboda wata rana mutum zai iya rasa rayuwarsa Ta dalilinta. Na gode mai shari'a.
Kotu ta saurari dukkan muhawarori da dukkan ɓangarori na shari'a da suka yi a gabanta kuma ta nazarce su. Don haka kotu ta amince da dukkan shaidun da lauyan gwamnati ta gabatar a gabanta kuma ta riƙe su don zama shaida. Yayin da har ya zuwa yanzu aka kasa samun koda shaida guda ɗaya daga ɓangaren wanda ake tuhuma da laifi. Abu na ƙarshe, kotu ta amshi koken da lauyan wanda ake tuhuma ya gabatar a gabanta don ba shi lokaci domin ya dawo cikin hayyacinsa ya zuwa zama na gaba.
Ba dare ba rana ba zai miki amfani ba. Addu'a ce kaɗai maganin wannan al'amari, Maryam. Kuma in Allah ya so ya yarda ma shi wannan yaro Anwar ba za a hukunta shi ba tare da laifinsa ba. Bi iznillahi ta'ala. Ai Allah ba a zalimin kowa ba ne. Ita kanta Sharifas muna nan muna ta ƙoƙari ba dare ba rana don ganin an gano duk inda take. Ki haƙuri kin ji? Okay? Kin ga? Ki haƙuri. Okay? Ki haƙuri kin ji? Share hawaye.
Yawwa Alhaji, gara da na ganka kan faɗe a ce na faɗi goma. Haba Hajiya. Kabir da Ra'isu ba 'ya'yan gidan nan ba ne? A ce in za su fita unguwa sai sun roƙi makullai. Sannan bai nan kuma kin tattara makullan gidan duk kin rirriƙe a hannunki.
Ke? Wai ke mahaukacin ina ce a Afirka? Dama fa ina ciki ciki da kai ba. Tun da aka yi abin nan daidai da rana ɗaya, daidai da so ɗaya, baki buɗi baki kin min jaje ko ita mai roba. To billahi lazi yadda nake da tukuɗin abin nan, ki shiga taitayinki. Idan ba haka ba wallahi ranki zai ɓaci kin ji na gaya miki.
Au! Da wannan ka fito kuma? Ai gani ne ai da shi Anwar ɗin ma ɗana ne. Bai kamata mu wasu jaje ba, ni ma jaje ya kamata a yi min.
Ya isa haka, bace min da gani.
Gaskiya Alhaji bai kamata kana goyon bayan abin da zai raba kan 'ya'yanka ba. Ehe.
Barista.
Alhaji, kana gida ne?
A ina office.